Ce ka ce.
Daye kuwa da kwarorotan su kan lamirin janye tallafin mai da ma da ya ƙara tsadan farashin litan mai da ake shugaba Tinubu, ita minista ta kwadago ce da ke faɗin Najeriya cewa ba shugaba Tinubu ne kawai ke fama da ta sakamakon janye tallafin mai da ƙarin farashin litan mai da aka juwo shi. A gefe guda ma dai ɗan takarar shugabancin ƙasa SDP yana ƙara haske cewa ƙarin farashin litan mai ma fa yanzu farau.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaba Tinubu yana bayyana ƙwarin gwiwarsa ga 'yan Najeriya game da tsare-tsaren da gwamnatin tasa ta bullo da su, wanda ya ce yana da tabbacin cewa za su samar da tattalin arziki mai gwabi wanda Najeriya za ta ci gaba da ɗorewa a matsayin ƙasa mai wadata. Sai dai kuma sabbin tsare-tsaren na gwamnatin shugaba Tinubu ya janyo aka hangi ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na kare haƙƙin jama'a, Maxwell Opara, ya ɓara yana mai gabatar da shugaban ƙasan da majalisar 'yan sandan tarayyar Najeriya a gaban wata babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja a ƙoƙarin sa na ganin cewa an yi komai akan tsari a gwamnatin ta shugaba Tinubu.
A ci gaba da soke-soken su kan lamirin shugaba Tinubu kan ƙarin farashin litan mai, Peter Obi na Labour Party ne yake ƙarin hasken cewa fa a yadda shugaba Tinubu ke cire 'yan Najeriya tallafi a kowane fanni fa yana gab da cire tallafi a numfashin da za su shaƙa idan da yana da dama ya cire shi.
Da alamu dai za a kai ruwa rana game da kalaman hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano da aka ji tana mai fadawa dukkanin shugabannin da ke neman tsayawa ta karkaru na shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Kano cewa dole ne sai an yi maka gwajin ƙwaƙwalwa. Wala Allah ko ɗan takara yana da cikakken hankali ko akasin hakan. Da hukumar zaɓen jihar Kano Daban ta ce saboda gudun kada a yi kitso da kwarkwata. Sai can kuwa ita matatar man fetur ta Dangote ta fara tunanin cewa ta yi kitson ne da kwarkwata saboda ƙarancin yan kasuwan man fetur ɗin da za ta yi kasuwancin man fetur ɗin da su, wanda aka nema ya sanya aka ji ta fara tunanin cewa za ta ci gaba da tsallakar da kaso 75 zuwa 97 na man fetur ɗin da ake tace a matatar zuwa ƙasashen ƙetare don ta samu mafita.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3835 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya ta rikita ta rikita da ke faruwa jam'iyyar PDP jihar Kogi tsakanin shugabannin jam'iyyar PDP da Sanata Dino Melaye. Ya kai ga Juma'a ta babbar ranar nan an yi jagororin jam'iyyar PDP daga gundumar da Dino Melaye ya fito. Suna tabbatar da cewa tun da dai fa a biya citira dolen dole ne za su buga gudumar dakatarwa wa Sanata Dino Melayen a jam'iyyar, domin kuwa sun same shi ne da laifi na angulu da kan zabo. Kuma sun gayyace shi domin ya je ya barbaje basi, amma kiri da muzu da yake halarta. Da wannan a coci ya zamo wajibi suka ga su dakatar da shi kurum domin ya zamo izina ga 'yan baya. Kwamitin zartarwa na gundumar Ayetoro Bede da ke jihar Kogin da dai suka ayyana dakatarwar. Sai dai shi a gefe guda tuni Wazirin Adamawa ke su kan lamirin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Egbetokun, bisa yadda ya ba da umarni na dadime wasu jigajigan jam'iyyar PDP da Atiku Abubakar ɗin ya ce a salin da ake tunkarar zaɓe a 'yan kwanaki, wannan fa alamu da na nuna danniya da wariya wa jam'iyyar PDP da ba za ta zau ba. Wazirin da Adamawa ya ce ba hana mu kai a binciki dukkan wanda ya aikata laifi ba, amma ba daidai ba ne a ce kwanaki kalila a gudanar zaɓe sannan Sufeto Janar ɗin ya fara dadima 'yan jam'iyyar PDP kuma ya ƙi gurfanar da su. A dakatun Ya gurfanar da su idan yana da hujjoji bisa doka cewa abin da suka yi sun saɓa wa doka. Sai dai an jiwo shi Sifeto Janar Ebeta Kuɗin dai yana ƙara hasken dalilan damkar da rundunar 'yan sandan ta yi wa jiga-jiga jam'iyyar PDP a jihar Edo. Da cewa shi magana ce dai ta kashe ɗaya daga cikin jami'an sandan da ke kare mataimakin gwamna Philip Shaibu. Da kiri da muzu da filin sauka tashin jiragen sama aka ɗirka marasashin da Ebeta Kuɗi ya ce dolen dole mu tattaro su domin ci gaba da binciken da muke yi na zargin cewa suna da alaƙa da kashe jami'in ɗan sanda. Ita kuwa a gefe guda hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC ce dai ta tana tabbatar da cewa maganar binciken kwamishinan ƙananan hukumomi kuma mataimakin gwamna a jihar Kanon Dabo fa babu fashi. Duk da umarni da ya samo daga kuliya manta sabana cewa a dakatar da wannan bincike, amma cewa shugaban ICPC za mu ci gaba da wannan bincike. Domin kuwa zarge-zarge ne muke da shi aka shi kuma mun samu hujjoji kwarara da Dr. Musa Ali babban Najeriya da ke shugabancin ICPC ya ce ni da kai na fazan ja tawagar lauyoyi da za mu shiga kuliya domin gurfanar da mataimakin gwamnan Kano, kwamishinan ƙananan komi bisa zargin tattagan kuɗaɗe na ƙananan komi domin sayo magani da muke da alamomin tambayoyi akan yadda aka mika wannan kwantaraki. Dama dai tun ni mataimakin gwamnan da gwamnatin jihar Kano ta shigar da ƙara ta samo ƙorafi da ya kai ga hana hukumar ICPC ci gaba da wannan bincike.
Daga birnin Kanon Dabo kuwa, ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kanon Dabo ce aka ji ta ɓalla. Tana mai cewa dole ne dukkanin wani ɗan takara da zai fafata a zaɓen ƙananan hukumomi wanda zai gudana a dukkanin ƙananan hukumomi 44 na Kanan Daban a ranar 26 ga watan Oktoba, dole ne duk wani ɗan takara ya kasance an yi masa gwajin cutar taɓin hankali kafin hukumar zaɓen jihar Kanon Dabo ta amince da shi a cikin jerin sunaye na mutanen da za fita fagen fafata kada ƙuri'unsu na zaman su a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kanawa. Wannan da ya sanarwa ta gwajin cutar taɓin hankalin na zuwa ne ta bakin shugaban hukumar zaɓen Sani Malumfashin da aka ji a na mai tabbatarwa da duniya lokacin da yake zanta da manema labarai a birnin Kanon Dabo a wannan rana. Yana mai ƙara jaddada cewa dukkanin wani ɗan takarar da ba a gudanar masa da gwajin ƙwaƙwalwa ba, to ya gane cewa ko kaɗan ba shi cikin jerin mutanen da za fita fagen fafa ta zaɓen da su idan Allah kai mu rana 26 ga watan Oktoban, inda yake mai ƙara cewa dole ne a tabbatar da cewa dukkanin wani ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma da kansila an yi masa gwaji, wala Allah ko da yana afa miyagun ƙwayoyi, domin ta wannan hanya ce kawai za a iya ganewa cewa waɗanne ne suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
A Najeriya da yango hukumar shirya zaɓen Kanawa na ƙananan hukumomi da kansiloli tana hidin. Ya zama dolen dole duk mamurada takarar nan za ta ɗauko likitocin mahaukata ne su duba kwakwalensu yayi. Da ma ka Farfesa Mahmud Yakubu ya fara yi, domin dai wasu daga cikin jagororin fa kana kallon su zaga cewa kwakwalwan tana dukan shaho. Ɗan Najeriya ya ce an yi ta kife Najeriya a baibai, domin wasu daɗa mika musu shugabancin ake kawai su kwankwaɗi kwayan da ya cushe kwakwalwar ba ta fitar da sauti mai kyau na ji da gani, amma ka garara garara ake mika musu kujeru suna dabewa. Shi ya sanya idan suka ba da wata kwantaragin ko suka yi kwanta kwantan kwarfe wasu kaya, kada ji ka san cewa akwai hauka lamarin. Yau ɗan Najeriya ya ce tsohuwar gogar miya ba Farida Waziri ta ce a duba kwakwalen shugabannin Najeriya, domin me za ka yi da naira miliyan dubu sau ɗari kaza. Ta ce kuɗaɗen sun wuce hankali, duk wanda ya tara irin waɗanga kuɗaɗe to ba ji a duba kwakwalwar shi, hauka ce tsibi a cikinta. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce a dai feƙe takarkarin kana wannan a jaje kwakwalen. Duk wanda kuka kafa gal ne ku tsamo shi, domin kanawan su samu shugabanni da ke da garandan da seti na ƙwaƙwalwa domin gudanar musu da ayyuka zakyau.
Tusire can kuwa, ɗaya daga cikin masu fafutukar kare muradan gwamnatin Dr. Malam Uba Sani a jihar Kaduna, Jamila Harunan da aka fi sani da Roja ne aka ji a baro yana mai tabbatarwa da duniya cewa kalaman Muhammad Yahaya Jisan Badama ba abin mamaki bane, saboda dai ya riga ya saba tun a baya. Inda yake mai kare cewa ko game da ma dai rigimar da ta shiga tsakani na ɗan gwagwarmayar nan Ɗan Bilki Kwamanda da mai girma gwamnan jihar Kaduna, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan drama, kuma gashi ta ƙare yanzu.
To, farko dai ina so in gaya maka shi Jisan ba duk abin da ya masu sauraron rediyo ba za su yi mamaki ba. Saboda sun san wane ne shi Jisambo. Shi Jisambo Duk wanda ya taɓa sauraron sa ya riga ya sani Jisambo ba wanda ba zai iya kafin ya yi ma Baba Isa gugar zana. Ai a yanzu ɗan jarida ne kai, ka je ka binciko maganganun da ya yi kan mai girma gwamna.
Ana ganin kare mai girma gwamna yake da gwamnatinsa.
Duk wulakancin da ya yaushe ya dawo ma cikin tafiyan mai girma gwamna. Ya ci zarafinsa, ya yi mai duk abin da ya ga dama. Ina so in gaya maka, ita soyayya fa ba ƙarya ba ce. Duk wanda ya ce yana son ka, wallahi yana son ka. Ya ga fim ɗin Ɗan Bilki Kwamanda ya wuce, saboda ai dama duk ƙirƙire-ƙirƙiren, duk zagin da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, ai an san da wa suke tare, an san wa yake sasa. Kuma wa'annan mutanen wa'anda suke ɗaukan nauyi wannan abin su suka zo suka haɗa fim ɗin Ɗan Bilki Kwamanda, kuma su Jisambo ne. Sannan Jisambo ya ga wancan wutar ta mutu yake so bari ka ji duk kowaye mutum, duk dangantakar shi da gwamnan Malam Uba Sani, kowaye shi a jihar Kaduna bai kai dangantakar shi da Baba Isa ba, saboda jini ya fi ruwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wanda ya zo yanzu yana so ya zagi ƙaninka ko wanka, ubanku yake so ya zaga. Ina so dai kai ka sani, shi Baba Isa ya sani, akwai mutane da yawa wa'anda ya kamata su su sani masoyi ba abokin wasa ba ne.
Ba ganin gyara kayanka ne, Alhaji?
Gyara kayanka kamanya, shi ya iya gyara kayan shi ne balle ya gyara waye Jisambo, wanda a cikin unguwarsu ko wajen da ake shan ti kana iya mai duka kai tafiyar ka, shi zai magana da yawun mai girma gwamnan jihar Kaduna. Kai, gwamna fa ba wasa ba ne. Su suke ɗaukar gwamna abin banza, ko kuma gwamnan ne yasa aka raina shi, aka raina yan uwansa. Gwamna ba wasa ba ne. Gwamna a jiha shine allan rantsuwan kowa. Kuma wa'annan mutanen da suke ɗaukan nauyin Jisambo saboda jin zafi, saboda baƙin ciki da Baba Isa, shi Baba Isan da hankalin shi ya san mutanen da suke ɗaukan nauyin Jisambo na raina shi, ya san wannan. Ni tun da nake duk Kaduna ba wani wanda ya isa in je in ce wai ya biya min slot, wai in zo gidan rediyo in yi magana, wai in kare shi ko in ɗaga mai daraja. Wai wanda yake magana gwamna direct waye? Kowa da kake gani wallahi dan maula ne in gwamna yana nan. In dai gwamna yana nan, duk Kaduna, duk iya gwaninka, kowa za ka kuranta, in gwamna ya tsaya Allah rantsuwar shi ne, shi bai wuce almajiri a gaban gwamna. Shi yasa ba ma zuwa wajen kowa. Wannan hudan ma a yanzu na tattara kayana, ni sojan sa kai ne, ba wanda yake saka ni duk jihar Kaduna. Kai kuma Baba Isa ka sani, wallahi tallahi wannan faɗan ƙirƙirarre ne. Ka buɗe idonka. Wasu mutane ai duk ranar da ka ga akuya ta zo za ta zagi kura, kakka kalli wannan akuyar, kalli bayan akuyar. Akwai abin da yake bayan akuyar wanda ya fi. Ina so dai in gaya maka wannan harkar rashin tunani, kullum wane ya rushe wane. Shi Baba Isa abin da fa yake so a buɗe gidan nan saboda ɗan uwan shi ne gwamna, bai so gwamnatin gwamna ta lalace. Su kuma hassada da bakin ciki ba sa so su ga an kawo wasu za su samu abinci. So suke ko saƙon za a ba da wai a gaya musu su je su faɗa. Ai gwamnati ta wuce nan, wallahi gwamnati ta wuce nan. Shi Baba Isa ya san in gwamnatin nan ta gyaru ta ɗan uwan shi yana ciki, in ta lalace yana ciki. Duk wanda zai zo ya faɗa ko ya nemi ci gaban gwamnatin nan, wallahi duk jihar nan bayan gwamnan, bayan Baba Isa ne, saboda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kowa in yaƙin ya taso wallahi zai iya guduwa, shi ko zai iya tsayawa ya mutu saboda ɗan uwansa.
Ɗaya daga cikin masu fafutukar yaƙin kare muradan gwamnatin Malam Dr. Uba Sani a jihar Kaduna kenan, Jamilu Harunan da aka fi sani da Roja, lokacin da ya bulla yana mai babbuge dukkanin wasu kalamai da Yaya Muhammad Jisambo ya yi akan zaɓen da aka gudanar, inda ya ce dama ai ba abin mamaki ba ne. Jisamban ya saba irin waɗancan barin zance, inda yake mai kara cewa ai yanzu dai al'ummar jihar Kaduna sun gane ko wane ne shi.
To sai dai daga ci gaba da atisayen su kan lamirin shugaba Tinubu da ake kan karin farashin litan mai da yake ci gaba da azabtar da al'ummar Najeriya ne dai. Minista ta kwadago ta bila tana tabbatar da cewa da sakan dolen dole ta tsatsage bayani na tabbatar da cewa shi kan shugaba Tinubu yana fama da ata, kuma ƙarin farashin litan man nan ya shafe shi. Shi ma dai yana ji a jika cewa ƙaramin minista ta kwadago Nkiruka Onyejeocha, domin dai duk lokacin da a matsayin ka na shugaba ka fito ka ga titina babu motoci, to fa yana nuna maka cewa akwai matsala kenan, da ba ko da ya kamata a ce su yi tafiye-tafiye, amma dai ƙarin farashin lita ma ya sanya tafiye-tafiyen ba zai yiwu ba. Irin wannan damuwa fa shi ne yake sanya shugaba ya ci gaba da Jin ba daɗi a rai. Da cewa mursan kwadagon hakan ne take taliki yana taɓa shugaba Tinubu da shi ma dai yana ji a jika game da ƙarin farashin lita man. A cewar dai dukkanin lamura ya riga ya yi nisa na tabbatar da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000 wa ma'aikata a Najeriya. Da cewar dai wannan da sauran tsare-tsare na gwamnatin jam'iyyar APC zai tada komaɗan matsaloli da ake fama da su na kafar tattalin arziki da ke damun al'ummar Najeriya.
Duk can kuwa shi tuna aka je shugaba Bola Ahmad Tinubu yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya ƙwarin gwiwarsa akan sauye-sauyen da gwamnatin tasa ta bullo da su a wannan ƙasa, inda yake mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa waɗannan sauye-sauye da ya bullo da su a wannan ƙasa za su tabbatar da inganta tattalin arziki da kuma samar da sabon tarin kasafin tattalin arziki a Najeriya, wanda ya ce ta haka ne Najeriya za ta ci gaba da ɗorewa. Jawabin hakan na shugaba Tinubu na zuwa ne cikin wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar, wanda ya bayyana cewa a yanzu haka dai nauyin adadin kuɗaɗen da ƙasa Najeriya ta samu a dukkanin kasuwancinta ya kai naira tiriliyan 6 da ɗan ɗoriya, wanda kuma hukumar ƙididdiga ta ce dududu a cikin rubi'i na biyu ne na shekarar 2024 da ta ƙididdige aka samu wannan ci gaba na farfaɗo tattalin arzikin wannan ƙasa. Wanda ma aka ji mai baiwa shugaban ƙasa shawaran akan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Onanuga, yana mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a yanzu haka dai biyo bayan sabbin tsare-tsare na gwamnatin shugaba Tinubu ya fara haifarwa da 'yan Najeriya ɗa mai ido, domin kuwa 'yan Najeriya sun fara ganin tarin tilin kuɗaɗe wanda gwamnatin ta shugaba Tinubu ta fara samarwa, inda mai magana da yawun shugaban ƙasan Onanuga ya ce idan aka kwatanta ƙasa Najeriya da shekarar baran da shugaba Tinubu ya karɓe ta, za a gane cewa sabbin tsare-tsaren da shugabancin na shugaba Tinubu ya kawo a wannan ƙasa ya yi matuƙar taimaka wajen tara waɗancan maɗin kuɗaɗe. Sai dai kuma sabbin tsare-tsaren na gwamnatin shugaba Tinubu da aka bullo da su ne ya sanya kangi ɗaya daga cikin 'yan fafutukar kare haƙƙin jama'a, Maxwell Opara, ya ɓare na mai dire shugaban ƙasa da majalisar 'yan sanda zuwa gaban wata babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja game da sauya tsarin wadin shugaban 'yan sanda na tarayyar Najeriya da ɗan fafutukan Maxwell Oparan ya ce ko kaɗan dai bai dace ba. Maxwell Oparan ya ƙara da cewa babu wani dalili da zai sa gwamnatin ta shugaba Tinubu ta yi kwaskwarima na gyaran fuska game da tsarin da ake bi a kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na wa'adin sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya, da ya ce shi bai ga dalilin da zai sa shi Kayode Egbetokun a ƙidire shi a kan karagar shugabancin nasa na sufeto janar na 'yan sanda a ƙara masa lokaci da babban lauyan Maxwell Oparan ya ce wannan da ya kauce dukkanin wani tsarin doka. Wannan ne kuma dalilin da ya sanya ya rungumi shugaban ƙasa Tinubu da kuma majalisar 'yan sandan tarayyar Najeriya zuwa gaban kulin da ya ce wa'adin da aka baiwa shugaban 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun da ya saɓa wa dukkanin wani tsarin doka, inda yake mai karata duk da yake ma dai kundin tsarin 'yan sandan tarayyar Najeriya ya yi gyaran fuskan da ya ce ya ba shi dama, amma dai yana mai ganin cewa babu wani dalili da zai sa bar Kayode Egbetokun ɗin ya ci gaba da kasance a matsayinsa na shugaban 'yan sandan wannan ƙasa, wanda har ma aka je cikin ƙarar da ya kai a gaban kuliyar yana mai roƙon kotun da ta tabbatarwa da duniya cewa bata bar shi Feto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun yana amsa cewa shine shugaban 'yan sanda. Haka kuma an je ɗan fafutukan Maxwell Opara yana mai ƙara da cewa ko a sashi na 9 babi na 2 na dokokin aikin gwamnatin tarayyar Najeriya na shekarar 2023 da ta gabata akwai dai tsari na ritayar dole, wanda kuma ya ce shi kan shi wannan shugaban 'yan sandan tarayyar Najeriya ya kai wa'adin shekaru 60 da ya kamata ce ya yi ritaya, duba ma da kuma shekaru 35 na aiki wanda ya ce shi ma dai ya ƙetare su. Saboda haka ne ke mai ganin cewa lokaci ya yi da ita babbar kotun tarayyar Najeriya za ta tilastawa gwamnatin shugaba Tinubu da ta bi dukkanin wani tsari na aikin gwamnati a tarayyar Najeriya don gudun kar a bar dama a inda bata dace ba. Ƙoƙarin ganin cewa kuma ba balla ma'a bane ya sanya ita ma kaji jam'iyyar PDP reshen jihar Kogi ta yi fitar burtun dakatar da tsohon sanata Dino Melaye daga jam'iyyar, inda ta ce ya ƙi amsa wata gayyata ta sammaci da shugabannin gundumar ta suka kai masa ne sanya jam'iyyar PDP reshen jihar Kogin ta ɗauki matakin gaggawa a kansa. Wanda har ma ka je shugabannin gundumar ta Dino Melayen suna mai tabbatarwa da duniya cewa ya gudanar da rashin da'a ne ga jam'iyyar PDP da kuma ƙetare dukkanin wani layi da aka shata a cikin gidan jam'iyyar PDP ya sanya shugabannin suka ɗauki matakin gaggawa na zartar da dakatar da shi. Kwamitin zartawa dai na jam'iyyar PDP ne na gundumar da Dino Melaye ya fito. Aka je sun ɗauki matakin dakatar da shi biyo bayan gudanar da wani taro da dukkanin masu ruwa da tsaki suka yi, inda suka tsaye da matsaya na cewa daga wannan rana sun dakatar da Dino Melaye daga cikin jam'iyyar PDP har sai lokacin da kwamitin ladabtarwa da aka kafa ya bayar da rahoto akan bincike.
Bincike da aka sa ya yi akan Dino Melaye na irin ƙetare dokar da yawa jam'iyyar PDP a jihar Kogi. Dama dai an je sanarwar dakatarwar tana fitowa ne ta bakin shugaban gundumar Abayomi Osamika da kuma Yadson Dayo, sakatare na gundumar ta Dino Melayen, da suka rattaba hannu, kana kuma suka tabbatar da duniya cewa daga wannan rana ta Juma'a dai sun dakatar da shi a matsayin ɗan jam'iyyar PDP, wanda kuma suka ce dakatarwar da suka yi wa Sanata Dino Melayen ta yi daidai da tanadin sashi na 59 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP a wannan ƙasa, wanda ya baiwa dukkanin wata gunduma damar dakatar da ɗaya daga cikin 'ya'yanta wanda suka saba jam'iyyar PDP.
To sai dai daga ci gaba da su kan lamirin yadda shugaba Tinubu yake ci gaba da janye tallafi a ɓangarori da daman gaskiya, rahotanni ne suka go Peter Obi na Labour Party ya yi zambar ma yana tabbata da cewa tun wuri fa ya kamata a bari mu sheke bayanai wa shugaba Tinubu cewa ya janye tallafin mai, ya janye tallafin wutar lantarki, kuma idan da yana da dama to iskar da muke shaƙa ma cewa Peter Obi zai janye mana tallafinta. To amma da yake da iskar ba ta hannun shi, ba zai iya janye ta ba. Peter Obi ya ce babu yadda za a ce gwamnati a yi ta ba tare da tallafin tallafawa al'umma ba, domin dai babu tsari a ce a janye 'yan Najeriya tallafin mai a ce ana son su yi rayuwa cikin sa'ida da salama. Da wannan gurguwar tsari na shugabanci ya jawo gashi 'yan Najeriya dukkaninsu sun fada hantamantana. Shi ma dai an ji ɗaya daga cikin waɗanda suka taka takarar neman shugabancin ƙasa na jam'iyyar SDP ya na tabbatar da cewa ya zama wajibi su yi karaske da tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa masu kwana iyukan ƙarin farashin litan mai. Dufa da sun haƙura ma dai sun mayar da muryarsu, domin da ya ƙarin farashin litan mai fa yanzu aka soma. Dan takarar SDP ya ce babu yadda za a janye tallafin mai. Sannan 'yan Najeriya su yi zaton cewa za a samu sauwa-sauwa wurin ci gaba da cidan da farashin litan mai yake. A coci dai farashin litan man fa zai ci gaba da yin gaba ne, ma daman gwamnati tarayya bata canza tsarin janye tallafin man da ta yi wa al'ummar Najeriya babu wani shiri na kota kwana ba. Prince Adewale Adeba ya ce da an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa jam'iyyar SDP, to babu yadda za a yi yayi gurguwar fahimtar janye tallafin mai, domin ko ya san kaɗan zai kuga 'yan Najeriya ne cikin ƙarin waba'in talauci da suke fama da shi. Da coci dai kamfanin kamfato Najeriya ya zama wani ɓangare kuma makami da shugaba Tinubu ke amfani da shi wurin azabtar da al'ummar wannan ƙasa ta hanyar ƙarin farashin litaman loto zuwa loto. Da coci dai farashin litaman fa bai tsaya a inda yake yanzu ba, zai ci gaba da cida ne ma daman ba a samu sauyin tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnatin shugaba Tinubu ba.
Daga can kuwa wasu alamu ne ke nuna da cewa matatar mai ta Dangote za ta fara tilasta kanta fitar da kaso 95 zuwa 97 na man fetur da ake tace a matatar man fetur ɗin ta Dangote domin ƙetara da su zuwa ƙasashen ƙetare don gudanar da kasuwancinsu. Biyo bayan ƙarancin 'yan kasuwan da aka ji matatar man fetur ɗin ta Dangoten ta fara kokawa, inda ta ce akalla dai a kowace rana za ta fitar da gangan man fetur 650,000 a kowace rana, wanda ta ce babu cikakkun 'yan kasuwa wanda za su kurɓe wannan man fetur ɗin su rarraba shi a tarayyar Najeriya, wanda wannan ne dalilin da ya sanya aka ji matatar man fetur ɗin ta Dangote ta fara tunanin cewa dai kaso 5 cikin 100 na masu sayar da man fetur a Najeriya su ne dai kawai suke so su sayi man fetur ɗin da matatar man fetur ɗin ta Dangote take tacewa. Mataimakin shugaba da ke kula da ɓangaren man fetur da iska gas na matatar Dangote da Bakumar Edun aka je na mai tabbatar da duniya a lokacin da ya wallafa wani saƙo a shafin nan na Twitter da ya koma X a yanzu, inda yake mai ƙarin hasken ƙalubalen da matatar man fetur ɗin ta Dangoten take fuskanta a wannan ƙasa, wanda har ma aka je na mai ƙara cewa saboda wannan dalili ne ya sanya dole ne matatar man fetur ɗin ta Dangoten ta tilasta kanta sayar da kaso 2 zuwa 3 na daga cikin man fetur ɗin zuwa ƙasashen ƙetare don ta samu mafita. Yana mai ƙara cewa domin dai kuwa kaso 2 ne zuwa 3 kaɗai na ƙananan 'yan kasuwar man fetur ɗin a tarayyar Najeriya suke son kula alaƙa da ita matatar man fetur ɗin ta Dangote, duba kuma da irin matakin da ya ce kamfanin NNPC na tarayyar Najeriya da ke haƙo man fetur ya ɗauka cikin 'yan kwanakin nan, wanda ya fara kau da kai game da alaƙar da ke tsakanin matatar man fetur ɗin ta Dangote. Wannan da wata alama ce da aka ji shugaban rukunin matatar man fetur ɗin ta Dangote, Aliko Dangoten, ya ce dole ne sai matatar man fetur ɗin ta nemo kanta mafita. Mafitar kuwa shine na ɗaukan kaso 95 zuwa kaso 97 na man fetur ɗin da ake tace a matatar zuwa ƙasashen ƙetare domin.
Dai ta samar kanta mafita. Sai dai kuma duk da haka an ji yana mai tabbatar da duniya cewa dai har yanzu dai yana nan akan matakinsa na cewa kamfanin haƙo man fetur na tarayyar Najeriya ne kaɗai na NNPC zai rabawa dukkanin ƙananan 'yan kasuwa man fetur ɗin a tarayyar Najeriya kamar yadda suka yi yarjejeniya tun a baya. To sai dai can kuwa shi tsohon ɗan takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya Honorable Ubala Salman Duna, an ji ya bulle ne yana mika saƙon taziya da kuma wani albishir da ya ce zai wa 'yan Najeriya game da wani abu da ya faru da wani shugaba a Najeriya. Da aka ji Ubala Salman Dunan ya fara da cewa:
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana Juma'a mai albarka. Allah ya amsa ibadan mu, Allah ya sa mu yi sallan Juma'a a sa'a. Sannan ina ƙara mika ta'aziyya na ga illahirin al'umman Zaria da jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya na rasuwa na Malam Dan Argungun, Muhammadu Dan Argungun da ya rasu yau kwana 4 kenan, Allah ya bashi aljanna. Ina ƙara mika ta'aziyya na ga iyalan gidan mai jan wando gaba ɗaya wanda Zaharaddin ya rasu yau kwana 7 kenan. Zaharaddin Ibrahim na gidan mai jan wando, Allah ya bashi aljanna. Sannan kuma ga wani abin alheri da ya sama 'yan Najeriya, wannan kuma ba za mu yi jaja ba kuma ba za mu yi dana sanin rashin jajen wannan abu ba, shine akwai wani babba a gwamnati da ya ritaya kwanan nan, Allah ya taimaka shekaran jiya ɗan shi ya shiga ɗakin shi ya buɗe inda yake ije kuɗi, ya ɗiba dalan Amurka dala miliyan 2, sannan kuma ya je ya buɗe inda ake ije naira ya ɗiba naira miliyan 3,000, biliyan 3 kenan. In an haɗa yaro lokaci ɗaya ya kwashe wajen miliyan 8,000 wanda zai ciyar da al'umman wata jiha gaba ɗaya, ya je ya kashe. To wannan Allah ya saka ma wannan yaro da alheri, kuma kada Allah ya kiyaye wannan abu da ya faru, kada Allah ya kyauta, Allah ya sa a ci gaba da duk wanda ya ɗiba kuɗin 'yan Najeriya, talakawa na ihu ba su ci abinci ba, shi ko a jikin shi ke cewa shi ma bai da kuɗi, to gashi yanzu ya sa an kama ɗan an kulle shi. Haka zai ta faruwa da su da yardan Ubangiji. Kar dai a daina sata, dan Allah mun daina wa'azin ma wai cewa mutane su daina sata, kar ku daina, abinda zai ta faruwa da ku kenan dukan wannan kenan. Sannan maganan tsaro da ake cewa ba tsaro, ina jin shugabannin mu su bai kamata su ce ba tsaro ba. Ba wani gwamna da in ya tashi fita zai je anguwa da ba za ka ga motoci na tsaro ga su nan gaba da baya ba iyaka sama da guda 30 kowane gwamna a Najeriya. Ba wani minista da ba za ka ga irin wannan motocin a bayan shi. In sun tashi fita anguwa ko gidajensu za su je tare da tsaron nan za su tafi yanda ka san za su tafi yaƙi. Amma an zo maganar talakawa sai a ce ba tsaro, za a ɗauka mataki, an san halin da talakawa ke ciki. Ko mutum sai ya tunkuma nama a baki sai ka ji ya ce mun san halin da kuke ciki, mun zo mu ɗauka mataki, za a duba, za a tallafa muku. Dukiyar Najeriya ne, ba wani fa tallafi a wannan lamarin. Amma ga suna tallafa ma kansu, kuma suna mitin cewa sun talaka na da farashi, sai lokacin zaɓe za su rinka fitowa da kuɗin su. Duk abin da ya sa ƙasar nan halin da ake ciki kenan. Da wannan kuɗi da aka anso da aka ce an yi signing, aka ce ba a yi signing ba, an karɓo ta tun ran da suka yi signing suka karɓo kuɗin nan a China da America, ƙasar nan ta ƙara faɗawa cikin wani bala'i da kunci da tashin hankali. Duk abin da muke gaya ma mutane kenan. Ake ganin kaman a'a mu muna yi saboda kawunan mu ne, wallahi ba haka ba ne. Kuma Allah ya taimake kowa akan abin da yake cikin zuciyar shi. Duk da ni na yi ritaya a siyasa, amma in na ga ana cutar da al'umman musulmi da addini na, wallahi ba zan yi shiru ba. Wannan wanda ake tunanin a'a ana sa ni in maganan nan ne, ko wani ya taba ban kwabo in je in biya in magana akan halin da al'umma suke ciki, to idan ya rufa min asiri shi kada Allah ya rufa mishi nashi. Amma mutane suna cikin wani hali, mutane na cin tafasa, suna shan ruwan dan wake, shi ma sai sun siya. Akan me ana kashe yara? In 'ya'yanku ake kashewa haka za ku zauna ku bar abin nan ya lalace? Wallahi Allah zai tambaye ku. Sayyidina Umar cikin shi na kugi saboda yunwa, ya ce wallahi ciki ba za ki ci abinci ba har sai talaka ya sai dai ya sha ruwa. Yau haka kuke. Sannan wani wanda bai da tunani ya je ya rinka cewa ku yan aljanna ne, bayan kun san ko ba yan aljanna ba ne a wannan halin da kuke.
Tsohon ɗan takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya na karamar hukumar Zaria, Honorable Ubala Salman Duna kenan, lokacin da ya bule yana mika saƙon ta'aziyya na rashin da ya fara a birnin Zazzau game da kuma wani albashir da ya yi wa al'ummar Najeriya da ya fara da wani shugaba da ya ce abin ya yi daidai.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro, akwai alƙawari na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa 'yan Najeriya mu lura da abin da masu madafin iko ke mana, domin dai akwai ranar ramuwa. Saƙon Balaraba mai shayi Nasarawan Doya. Saƙon na gaba kuwa ya ce, salam daga Mustapha ɗan Alhaji ɗan Gude madakin Kwaba. To matasa, mun ga kamun ludayen gwamnatin jam'iyyar APC, sai mu yanke mata hukunci daidai da laifinta. Bayanan saƙo ko ya ce, an ce ka ce muna godiya ga gwamna Uba Sani akan takin da ya rabawa talakawa. Saƙon Abubakar Madaki Lukuru. Sabitin unguwar malamai Dutsen Abba Zaria ya ce 'yan arewa da ya kamata mu sake tunani. Shi kuwa Isa Hayatu Muje Dawa Maraba ya kawada ya ce talaka bore ba namu bane, mu bari kawai Allah ya kai mu shekarar 2027 lokacin da za su fara wasan 'yar gala-gala sai mu yi musu rajamu. Daga Raba mai gwaba Danja ya ce ko da baka son shugaba, idan shugaban ya yi abin kirki ya kamata a faɗa. Son zuciya ke sa a ƙi faɗin gaskiya. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko da ya kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga talatanan kwanaki sun dawo 990 kacakal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabatar sanda ke faɗaɗa akan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai a hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro shugaba Azurwa Jabbo Landina baya na RBC ya kwadage da kwadalle ganin ya turbina hauro biyawan hauro biya a turbaye da kumarin zuki barin bayin jani ina reta da hauro biyawa ke kayye kayye a kaina. Kuma ya yi tsifi da tsefa leliya hauro biyawa kawai ke ji a jigayi ba tafsai. Sai badan badan ma da galbal habarin hauro biyawa sun kai ba na kashin kwasayi ba hauro raga tsada ragin adaran jiba gagulayi da kai kawu ya gara kai na hauro biya shi ko yana can tururutu sai ba jallera da dabdan lila akai logai na yi ɗin a zurwa jammo landuna baya komai zambeti a hauro biya a kurkan dumun bibiya da dishirin ba kwai ba wasalam ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.